Muhammad, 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 Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa masu kallon mu a daidai lokaci a cikin shirinmu na Baitin Nubuwa. Shirin da ke kawo mana yaya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da iyalinsa a koda shi don ya zama mu mun ɗauki darussa muna kuma koyi da su a cikin gidajenmu. Hadisin da zamu kalla a yau shine hadisin Aisha radiyallahu anha, wadda saɓani yana faruwa a kowane gida kamar yadda mun yi irin wannan matashiya a wani darasinmu da ya gabata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu saɓani tsakaninsa da matarsa Aisha radiyallahu anha, har ya kai ga sai da aka kira mahaifinta Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu arda dan ya zo ya zama yayi sulhu ko kuma yayi hukunci a tsakanin wannan saɓani da ya faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Aisha. Abin ka da mace, duk lokacin da aka ce kai uba ne, kana kallon mizar wannan ya taka, to kar ya zama cewa kullum ita zaka ba gaskiya, kuma kar ya zama cewa in ka zo ka ƙi bata haƙƙinta, ka zo ka kula da menene ya faru. Tare da cewa gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah baya zalunci, amma matansa suna iya mai abin da ba daidai ba. Aisha radiyallahu anha tana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yayin da Sayyidina Abubakar ya shigo dan yayi hukunci ko kuma yayi sulhu tsakaninsu, tunda ba hukunta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi ba. Amma sai Sayyidina Abubakar ya ce ma Aisha, me yake faruwa to tsakaninki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni zan fara magana ko kai zaka fara magana? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni zan fara magana. Sai ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka ji tsoron Allah ka yi gaskiya. Sayyidina Abubakar ya ga wannan magana ba ta yi ladabi ba, ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya. Sayyidina Abubakar ya ɗaga bayan hannunsa ya daki bakin na Aisha har ta zubar da jini a bakinta, yana kwaranya a bakinta, tana kuka, ta ɓuya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɓacin ran sai ce, ya Abubakar, ba don wanda muka kira ka ba, ba mu kira ka don ka zo ka dake ta ba, mun kira ka ne saboda ka zo ka yi mana sulhu tsakaninmu da ita. Darasin da za mu ɗauka cikin wani hadisi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai mana tasiri mu a cikin gidajenmu, akwai halaccin idan mutane suka samu saɓani tsakaninsu da juna a kira wani ya zo ya sulhu tsakaninsu. Wannan sulhu da Sayyidina Abubakar ya zo ya yi, sai ya zama cewa gashi kuma ya samar da wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗinsa ba, wanda kuma ya ce masa, ya Abubakar, ba a kira ka dan ka zo ka dake ta ba. Ku duba san da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake matarsa Aisha, wanda laifi ta yi masa, amma an zo sake zama domin a yi sulhu kuma ta sake tafka wani laifin. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce kuma ka gani ko yarka ba ta da mutunci ba, a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama mai haƙuri, duk abin ta yi a gaban mahaifinta yi. To ya ku iyaye maza, idan kuka je sulhu a tsakanin ƴaƴanku mata, kar ku tura mata. Galiban babu alkhairi wajen tura mace wajen sulhu. Ku tura iyaye maza ko kuma ƙannan babanta ko kuma ƴan uwan mahaifinta maza su je su yi sulhu. Ba na ce mata ba sa sulhu ba, amma abin da nake nufi, galiban mata ba su iya tahammul na su iya gano wane ne mai laifi tsakanin mata da miji ba. Kullum mace kallon take yi ana zaluntar yar uwata ce mace, dan hakar ta zo goyon baya za ta yi kaza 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 kaza. Wanda wannan Allah muku rahama iyayen mata. Amma dai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wannan abu ya faru, kuma ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Abubakar dan ya zo ya zama ya sulhunta tsakaninsa da matarsa, ya zama ya yi mata faɗa kuma faɗan ya mata amfani. Babban darasi za mu sake ɗauka cikin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da Aisha a cikin gida, cewa sadda laifi ya faru a yi ƙoƙari a magance shi a lokacin da ya faru. Kada miji ya bari abubuwa su ci gaba da faruwa a gidansa na laifi, a dinga tara su har ya zama idan aka zo yin sulhu sai a dinga faɗin labarin da sai an kusan awa wajen 5 ana sauraron sa. Rana kaza ta yi rashin mutunci kaza, rana kaza ta yi kaza, yarinyar ku ba ta da mutunci, yar ku ba ta ganin girma na, yar ku ba ta da kam. A'a, ba wannan amana saka baka ba. Duk sanda mace ta yi abin da ba daidai ba, nan take zaune da take mata nasiha, kace mata wance kaza da kika yi ba daidai ba ne. Wala Allah baka taɓa mata nasiha a baya ba, baka taɓa jan hankalinta ba, shi yasa ba ta san cewa wannan abin laifi ba ne kuma ta ci gaba da maimaita shi. To gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da mu darussa masu muhimmanci guda biyu akan saɓani da iyali. Abin da zaka iya haƙuri da shi shine na farko, to kai haƙuri da shi. Wanda ba za ka iya haƙuri da shi ba, Ka kira iyayenta su zo a yi sulhu, ko kuma wakilanta ko waliyanta su zo sulhunta ku. Shi kenan, an wuce wannan matsala ɗin. Kuma kar a tashi da ɓacin rai, a'a, a tashi da shaffafa da farin ciki da sakin fuska, sai zama mun yi amfani da shawara ta baitin nubuwa, babban gida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.